Allah. Duk wanda ya ce ga hadisi, wallahi sai an bincike halinsa. Me yasa? Saboda a tsara sunnar Annabi. Sai al-Imam Muslim ya ce walaysa min al-ghiba, kuma gaba ɗaya in dai akan hadisi ne babu gulma. Don haka malamai za su iya zama su tattauna akan mutum, wane me halinsa, ai wallahi mugu ne, to babu laifi, Allah bai rubuta musu laifi. Me yasa? Saboda manufar su tsare maganar Allah da ta Annabi Muhammad. Kaga kenan ba wai suna yi ne saboda jin daɗi, saboda ɓata mutum ba, amma suna yi ne saboda kariya ga addinin Musulunci. Shine bayanin Ibn Rajab da yake cewa sanin illar hadisi tsaro ne ga addinin Musulunci. Sai ya ce bal min az-zabbi an shari'ati al-mukarrama. Al-Imam Muslim ya ce abin nan da malaman sunna suka yi ƙoƙari ne na tsare shari'a da Allah maɗaukaki ya daraja ta, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo maganganun tabi'ai saboda ya nuna maka ilimin ba wai daga baya ya zo ba. Zaka ce ai daga bayan Annabi shine mutane. Muhammad bin Sirin maula Anas bin Malik. Anas bin Malik fa shi ya yanta shi, bawansa ne ya yanta shi, kuma saboda tsabar karatunsa Anas bin Malik ya bar wasiya, in na mutu shi zai wanke gawana. To wannan malamin Muhammad bin Sirin yana daga tabi'ai. Sai al-Imam Muslim ya kawo bayaninsa, ya ce inna hadhal ilma dinun, in ji Muhammad bin Sirin, wannan ilimin na hadisi fa addini ne. Don haka da an ci haddasana an, sai ya ce fanzuru amman ta'khuduna dinakum, dole ku duba waye kuke ɗaukan addinin ku a wurinsa. Dole ne, saboda me? A ranar kiyama baka da wata hujja a wurin Allah. Saboda haka in aka ce addini ne, to dole ka dubi waye kake ɗaukan addini a wurinsa. Wannan yasa kaga malaman suna ba sa rangwame mutum ya karanta addini a wurin malamin da an riga an san dan bid'a ne. Wallahi malaman suna ba su rangwame, saboda ai addini ne, ya kamata a ce ka ɗauke shi daga wuri mai tsafta, ba mutumin da tabbas ya ha'inci Allah ba. Mutumin da an san ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ka ce za ka koyi addini a gurinsa, kaga kana neman ka zama kai ma maha'inci. Don haka yasa babu sassauci a gurin. Muhammad bin Sirin ya ce ilimi addini ne, ku dubi wa kuke ɗaukan addinin nan a gurinsa. Sai ya ce bare ba da tarihi, lam yakunu yas'aluna anil isnad, zamanin sahabban Annabi Muhammad ba a tambayar isnadi. Sahabi ya faɗa, magana ta ƙare. Me yasa? Saboda Allah ya ba da shaida game da sahabbai gaba ɗaya, sahabban Annabi Muhammad sun samu yardan Allah. Da dai a ce akwai mutumin banza, Allah ba zai yarda da su ba.